Jama'a mutanen jihar Zamfara, Assalamu alaikum. Sunana Atiku Abubakar. Ina cike da juyayin irin halin takaici da kuma kuncin da yanayin rashin tsaro ya jefa wannan jihar tamu mai tarin albarka. Taɓarɓarewar rashin tsaro ya sanya 'yan fashi da makamai suna addabar ku da sace-sacen dukiya da kuma hallaka rayuwar al'umma. Ina yi muku jaje da kuma ta'azirar wannan munanan yanayi. Ina kuma addu'a ga Allah Maɗaukaki ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i cikin gaggawa. Ina yin takarar zaman shugaban ƙasar Najeriya, kuma ina kira ga dukkan jama'ar Zamfara da ku jefa mini ƙuri'urku idan lokacin zaɓe ya zo ranar 16 ga watan Fabrairu 2019. Idan kuka zaɓe ni na zama shugaban ƙasar Najeriya, na ɗaukar maku alkawarin cewa cikin watan farko bayan rantsar da ni zan ɗauki matakan tsaro da suka haɗa da turo rundunar mayaƙan Najeriya da 'yan sanda kamar 30,000 domin su kasance a kowane lungun jihar don tabbatar da an yi fatali da barayi da masu tada zaune tsaye. Cikin yardan Allah za mu tabbatar da kawo ƙarshen wannan zaman tashin hankali a cikin jihar ku. Lokacin da aka yi zaɓe a jihohin Ekiti da Osun, shugaban ƙasa ya tura rundunar sojoji da 'yan sanda 30,000 domin biyan buƙatar siyasa. Amma ya yi biris da kuma nuna halin ko in kula da irin mayuwacin halin tsaro da yake addabar mutanen jihar ku. Ni Atiku Abubakar na tabbatar muku da cewa kare rayuka da dukiyoyin jama'a ya fi muhimmanci a gare ni fiye da biyan bukatun siyasa da na jam'iyya. Ina yi muku fatan alheri da kuma addu'a ga Allah ya albarkaci jihar Zamfara ya kuma ba mu zaman lafiya da wadatar arziki. Mun gode, amin.